Kenan malam, bayan in na fahimci bayananka a ƙarƙashin abin da kake so ka nuna masu kallo da sauraro shine akwai buƙatar a ce a samu shugaba yana da tausayi.
Akramakallah, idan shugaba ya zama bayi da tausayi, to ai kuma al'umma za su shiga cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To.
Saboda shugabanci nauyi ne, shugabanci ɗawainiya ne. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya koyar da mu shugabanci a aikace.
Mhm.
Ya ce na har masalla, da na har masallan sanda ne har man sallan da nufin zan ja dogon sura, sai na ji kukan jinjiri a bayan wata mata.
Mm.
Maimakon in ja surorin da na yi niyya, sai na taƙaita na ja gajejjeru saboda tausayin matan da ɗanta.
Mm.
Izan matan ɗanta na kuka ba za ta natsu ba. Mala ya fahimce ni?
Muna fahimta ma.
In ba ta natsu ba, kai kuma da kake jagorancin sallan ba za ka natsu ba.
Mhm.
Ɗumaninan da ake buƙata a cikin sallah za a rasa shi. Shi yasa sai manzo Allah sai fito mana ƙuruƙuru, sai ya ce izan ɗayan ku zai limanci mutane sallah, limanci ai shugabanci ne.
Shugabanci.
In zai limanci mutane sallah yayi tajawuz a cikin sallah, ma'ana kada ya kallafa ma kanshi sai ya ja dogayen surori. Zai yi a cikin masu bin sa sallah akwai tsoho, akwai mara lafiya, akwai wanda ke matsa da wata buƙata. To izan ka lura da wannan a shugaba da wanda ke mulka, mene ya fita a cikin wannan da'iran? Babu. Izan shugaba ya kasance misali kawai saboda ni ina da lafiya na iya kira'a zan ja dogon sura na baya na oho. To in ba sa'a ba abin da ya faru da sallan Mu'azu bin Jabal shi zai faru. Bawan Allah ya dawo aikin raƙuminsa da yamma. Ya zo zai wuce Ma'azu ya yi kabbaran sallah zai sallaci ba da sallan isha. Ya yi har ma ya bi Ma'azu. Ma'azu ya dinga Ƙur'ani, ka san lazza na Ƙur'ani. Da ta ɗauki Ma'azu karatu yake yana jin daɗin ganawa da Allah. Sai shagaltuwansa da Allah ma ya mance ana bin sa ba sallah.
La haula wala quwwata illa billah.
Sai ja yake shi kuma wancan mutumin ya ga Ma'azu ya ruku, ya ga Ma'azu ya ruku, ya ga bai ba kawai sallah mai sallah ya koma gefe sallan shi a gurguje ya tafi abinsa. To da yake akwai ruwayoyi da ya zo da mabambantan hanyoyi, a wani kaulin an ce shi mutumin ya kai ƙara wajen Ma'azu, a wajen ma'aiki alaihi salatu wasallam. Wani kaulin an ce a misali bayan Ma'azu ya gama sallah aka ce mashi ai wane yayi kaza, sai ya ce mashi ai wannan munafiki ne. To jin kalman ce ya ce mashi munafiki sai ya kai ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya Ma'azu a tarida an takuna fattani, kana son ka zama misali dalili ne na fitinuwan al'umma, ka zamo dalili ma'ana sabab na fitinuwan al'umma, saboda yanzu izan ka ja dogon sura shi dai wannan da ya zo masallaci ya gama azuke limanci zai fasa, ka hana shi jam'i, ka hana shi wani fala mai girma.
Mm.
To mu ɗauko wannan koyarwan sallah na manzan Allah, mu ɗauko shugabanci a yanzu.
To amma malam kafin mu shiga na san in bai maka ba mu tsaya ne maka tambayoyi a nan ba za a ce malam baka fito yanzu kaman kana kyautata zato duk kusan mafi yawan limaman da ake da su suna da irin wannan bayani da kake da shi, in kuma sun sani amma mafi yawa daga cikin ku ba kwa koyi da wannan sunna ta Annabi Muhammad.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Wani tun daga hudubarsa baya la'akari, wani za ka ga hadari yana gani, musamman damana da za mu shiga, ga hadari yana gani, shi ya rubuto fejinsa guda huɗu sai ya karance shi. Sannan akwai kaga duk sharhi da kuke yi a da akan ce irin kaman kanun a ce menene darussan da ke cikin huɗuba su ne malami ya kamata kaza, amma yanzu kun kuka ɗauko abin da kuka rubuta sai kun fassara shi a gyan a mutane tun daga huɗuba kun daɗar da mutane a sallah.
Na'am.
Akwai yiwuwa ga yanin hadari na zuwa shi bai kai tsawon huɗubar sa ba har ruwa ya riski mutane ma. Akwai irin waɗannan matsaloli kamar malaman ba kwa kallo, in kuma duk sun san wannan bayani to suna su sun bar koyi da manzo Allah kenan sallallahu alaihi
Sallallahu ta'ala. To ba zan ce sun bar koyi da manzan Allah ba, karamu kuma Allah.
wasallam. Dan da yawa gaskiya masu da yawa gaskiya musamman a irin da za a shiga damana, gaskiya mafi yawan al'umma da ya kamata mu gaya muku limamai in ba ku sani ba ku ji, kai kana cikin AC Ko fanka a masallacinka ba, ko ruwa ya zo kai ba za ka jike ba.
Eh, haka ke faruwa. Na'am, na'am, abin da ke faruwa. Eh, eh,
Sannan duk ga mutane mafi yawan waɗanda ke waje sun ninka ku huɗu ko biyar ko shida.
Yawa. Gaskiya ne.
To kuna ciki ana ce muku ga hadari na kai sai ka kai tsawon huɗu baka kaza.
Huɗu ba.
Me yasa ba za ku zama to kuna koyi da manzon Allah wa sallallahu alaihi wasallam da karanta wasu a wannan fage ba?
Watan malam, wannan tsokaci ne da kai mai matuƙar muhimmanci.
Saboda na san bidiyo din ka gane a wannan gaban za mu da mu a ko za mu yanke shi daban ne.
Eh. Eh. Muna da
To me yasa shugabanni, musamman limaman masallatai, suke da sha'awa malam?
Sannan Juma'a. To wallahu ta'ala alamu, ka san kowa da irin halittansa, kowa da irin tunaninsa. Akwai wanda zai yi na da tunanin cewan shi tun da ya ɗauko abu ya kamata sai ya kai ƙarshe, ƙila point ɗin da ya kamata ya faɗan mutane bai sa shi a tsakiya, bai sa a farkon huɗu ba, ya sa shi a ƙarshe. Da haka yana son ya kai mutane ƙarshe. Watan ni a fahimta na da wannan tambaya da gaba da malamin da na koyi cewa kuma gaba ne mai muhimmanci, kamatuwa yayi a samu mutanen da za su yi jagorancin mutane, mutanen da suke da quality na zama shugabanni.
Hmm? Suna da quality.
Na zama shugabanni.
Akwai quality su
Akwai akram kuma.
To ko za ka sanar da a taƙaice?
Misali, ai akwai wanda ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ina son ka bani mulkin al'umma na. Manzo Allah ya ce mashi, "Ka yi haƙuri, kar ka amsa mulki." Akwai wanda ya zo ce, ya Rasulullahi, bani mulkin al'umma na, sai ce na mai da kai shugaban al'ummanka. Saboda annabi ya san shi, ya san halinsa, ya san ɗabi'ansa. To kafin mu shiga nan, akar makalla, muna magana kan limanci. Wata abin da ya kamata, tunda limanci jagoranci ne, kuma daga nan ne ake iya gane cewa misali mutum zai iya jagorantar al'umma. A shi abin da ake buƙata, ana faɗan cewa man ƙalla wakafa ko khairun min man kasara wa alha. Abin da yake da ma'ana ƙanana da ma'anan zai isar a cikin zuciyan wanda ake so ya samu sauraron abin da ake so a isar mashi, ya fi a ce misali ka dinga zura ma mutum surutu, kafin ka kai na ƙarshe ya mance na farko. To kaga misali su kansu limaman abin da suke buƙata a ba su training. Mala ya fahimce ni?
Muna.
Wannan shine matakin farko. Malaman ko limamin su ma suna buƙatar training da misali za a nuna da su su san misali ji irin na mutuntaka, su gane cewa misali mutanen da kuka bari a waje su ma mutane ne kaman ku, wani dama ne Allah ya baku da zai iya ba su wannan dama. To ka sanya kanka a cikin takalminsa, ka ji ya za ka ji kai in kana wannan wajen. To kaga misali akwai bukatun a ce su limamai an musu training kafin zama limamai, kuma akwai bukatuwan cewa duk limamin da zai kasance shi in ya zo limanci kawai zai yi abin da ran shi ke so ne, ba abin da Allah ya ce ko kuma zai zama yayi daɗi ma al'umma, bai kamata ya zama liman ba. Ma'aiki sallallahu ya faɗa cewa wanda man amma qauman wa hum lahu karihun, duk mutumin da yayi ma mutane limanci mutanen ba sa son shi. Manzo Allah ya kawo tashdidi na misali wa'idi wa'adi shadidi akan wanda ya haka, cewa dan wuta ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Mutane ba sa son shi. Me zai kawo mutane su kyamaci liman? Irin wannan ɗabi'un da malam ya kawo. Liman ne ya zo sallah, saboda misali ko a ce ya iya kira'a, ko a ce yana da sanin larabci. A idan yanzu misali ka zo yin a matsayinka na liman, ka zo huɗu ba, bayan ka gabatar da hamdala da manzon Allah salati, kawai ka ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ka faɗa kalma na takawa, sannan misali ka jawo hankalin mutane da kalma guda biyu, ka zauna ɗin nan na zaman tsakanin huɗu ba, ka tashi ka zo da wasu kalmomi guda biyu, ka lura da key point, ababen da ke damun mutane a ɗabi'ansu, halinsu da mu'amalansu a yau, ka zo da shi a dunkule, kuma tare da misali kalmomi wadda suke da sauƙin ganewa, kalma biyu ko kuma jimla guda biyu zuwa uku, ka rufe huɗubanka, ya isa, ya isa, ba sai mutum ya tsawaita ba. Amma idan ya zo sallansa a gida ya tsawaita mana. Ma sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ya ce na zo na tadda manzon Allah ya kabbara sallah alayhi salatu wasalam. Da ya kabbarta sallah sai na bi shi sallah, sai ce manzon Allah ya karatu yake ja, ya ɗauki bakara. Na zaci cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da ya ɗauko bakaran nan bari ya kai aya 100, in ya kai aya 100 zai tsaya. Sai na ga ya wuce. Sai ce to ko zai raba biyu ne a cikin sallah, Misali yayi rabi a raka'a na farko, rabi a raka'a na biyu, sai na ga ya sake wucewa, sai da ya kammala Bakara ya ɗauko suran da ke bayanta. Ya ce hatta hammamtu bisu, ya ce har sai da na so in yi rashin ladabi a janabin ma'aiki. Mai tambayin sai ce menene su'ul adab ɗin da za ka yi? Sai ce in zauna, annabi na tsaye, ni na gaji da sallah na zauna. Kaga ma'ana ashe annabi idan ya zo sallah a cikin gida zai sallah shi shi kaɗai, to a lokacin sai ya dinga baza kira'ansa. To haka limamai ya kamata su zama. Manzo Allah ya zo sallah ya karanta iza zulzulati a raka'an farko da raka'a na biyu. Raka'an farko ya karanta iza zulzulati, na biyu ya ƙara karanta iza zulzulati. Sallan subahi ruwayan imamun Nisa'i, kuma ruwaya ne tabbatacce. To yanzu misali sai a ce maka to ai ya karanta Nisa'i a nan, ai a wani waje ya karanta mai tsawo. A hali ne liman sai ya lura da halin da masallaci ke ciki, an cika ba a cika ba, ba mamaki kila akwai wanda sai sun ji kabbara za zo, to a nan sai ya dan ja madaidaicin karatu yadda har mutane sa samu daman da za su yi alwala su zo masallaci.